Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amna El Yakub, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sai can yamma sosai Abbas ya shigo, sannan ta tafi ta basu waje. Tana shiga ɗakin ta gan shi zaune yana amsa waya da wata leda a kusa da shi. Da alama daga ofis ɗinsu ne. Zama ta yi ta shiru tana tunanin taron da aka yi ɗazu. Fatan ta ɗaya Allah ya bata shi a matsayin miji. Sai da ya gama wayar ya juyo ya kalle ta. Kina buƙatar yawo? Ina za mu je? Idanunsa cikin nata ya ce ko ina. Ta ce to ina so. Ya ce okay, ga rigar sanyi nan ki sa, akwai sanyi yanzu. Da sauri ta tashi ta cire mayafin kanta. Gashinta ya kalla ta yi fakin sai kalli yake. Ta saka rigar sannan ta ɗauki mayafin ta ɗora. Shi ma ta yi saka tashi sannan suka fice daga hotel ɗin. Tafiya suka yi sosai a kafa yana nuna mata waje daban-daban. Wani wajen ma da ya nuna mata ruwa ne yake fitowa daga cikin fulawoyi. Wajen ya mata kyau sosai. Ta kalle ta ce uncle, ka yi min hoto a nan, idan mun koma zan nuna wa Sajida da mama. Wace mama? Ta ce mama dai. Oh, wai kina nufin anti? Ashe fa mamanki ce. Ni kuma anti na ce. Ta ce na sani. Ke ma idan kin so za ta iya zama antinki. Ta yaya? Ya ce ki tambaye ta ki ji, za ta faɗa miki, ko ita ko ƙawarki. Ta ce mishi to. Hoto ya yi mata, wani mutum a gefe ya zo ya karɓi wayar ya musu hoton su biyu. Sun yi kyau sosai. Har dare suna yawo, daga ƙarshe suka je wani shago ya sai mata waya ƙirar Samsung sannan suka dawo. Da kansa ya saka mata wayar a caji sannan suka yi sallah suka ci abinci. Zama ta shiru a gefen gadon, ya je ya ɗauko wayar da kansa ya zauna dab da ita. Ya ce ga wayarki. Kallon mamaki ta yi masa ta ce uncle, waya ka sai mun? Yes, ta yi miki ko kuma a sake miki wata? Ta yi sosai uncle, na gode. Ni ne ya kamata na miki godiya da kika biyo ni ba tare da na yi miki bayani ba. Kallonsa ta yi, babu komai uncle. Yanzu zan iya kiran waya? Wa za ki kira? Uncle Bilal. Lokaci ɗaya ransa ya ɓaci. Yanzu yanzu ya siya mata wayar amma tana cewa za ta kira wani. Waye Bilal? Ta ce masa babana ne. Babanki? Ta ce i, shi ne babana, ban da kowa sai shi. Mamata ta rasu, babana ya rasu, shi ne gatana, ba ni da wani uba sai shi. Sai kuma anti Jidda. Tana gama magana idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Tausayinta ne ya kama shi ya ce sorry, ina so ki bani labarin wace ce ke. Sunana Hanifa Surat daga Kuje. Tsaf ta bashi labarin ta kaf, bata ɓoye mishi komai ba. Sosai ya tausaya mata. No wonder take aiki, ya san cewa a yanda ta bashi labarin babanta babu yanda za a yi bar ta tafi aikata wani gida. Ajiyar zuciya ya sauke, ki yi haƙuri, insha Allah komai zai wuce. Na san Kuje akwai wata 'yar uwanmu a can, amma ta rasu da daɗewa. Kwanaki ma na wuce ta garin, mun je Gwagwalada akan aikin kamfani na da ake yi a can. Murmushi ta yi ta ce ai na ganka. Cikin mamaki ya ce kin ganni a ina? Ta ce a cikin mota zan kai babana asibiti na tsaye da motar ku rage mana hanya. Kuka tsaya amma baka fito ba ka watso min kuɗi kuka tafi. Da wannan kuɗin na yi amfani wajen biyan kuɗin aikin da aka yi wa babana. Kansa ya dafe, inna lillahi, kina nufin babanki ne a wata bishiya a zaune? A hankali ta ce shi ne uncle. Ki yi haƙuri ki yafe min, ban sani ba. Kada ki ƙwallace ni a ranki please, ban sani ba. Murmushi sai ta ce wallahi uncle babu komai. Ni gode maka ma ne. Da baka bani kuɗin ba ai da ban san ya zan yi ba. Ki daina maganar kuɗin nan, nawa yake ma? Please, ai ba wani abu ba ne. Dan Allah kin haƙura? Uncle na haƙura fa. Ya ce to shikenan. Bari na koya miki yadda za ki yi amfani da ita. Matsowa ya kusa da ita ya fara nuna mata yayin da ake amfani da ita. Sai da ya gama ya ce kin gane? Ni na gane. Nan da nan ta fara yi mishi bayanin abin da ya koya mata. Ya zuba mata ido kawai yana kallon ta. Shi dai kawai kallon ta yake. Ganin kallon yana so ya yi wa kafa ya yi abin kunya ya sa ya tashi ya fice daga ɗakin. Bai dawo ɗakin ba sai da ta yi bacci sannan ya saka mata fulo a kanta domin babu fulo ta kwanta.
Shi kuma ya ɗauki nasa filon ya koma falo kamar yadda ya yi jiya. Hakika yanzu ya fara tabbatarwa cewa son yarinyar nan fa yake yi ba wasa ba. Yanzu yaya zai yi da su Momi? Ta yaya zai fuskance su da wannan maganar? Yana wannan tunanin bai samu mafita ba har bacci ya ɗauke shi. Mami, mami, da sauri ta juyo ta ce, "Na'am Afra." Mami, ya kamata ki daina wannan tunanin haka. Idan kina tunani, ina kike son mu sa kanmu? Afra ta kalli wani yarinyar da aka nuna a TV yanzu daga gidan talabijin na Russia. Afra, yarinyar nan ko anya ba Hanifan Zainab ba ce? TV ɗin ta kalla ta ga sun yi kama da yarinyar sosai. Haka babu wanda za su fa. A haka babu abin da za su faɗa wa juna, wani ma idan ya ganta ya ga Hanifan zai yi zaton 'yan biyu ne. Ajiyar zuciya ta yi. Mami, ki daina wannan tunanin, Hanifa da take Kuje me zai kai ta a wata ƙasar? Afra, baki san wannan wanda ya riƙe mata hannun ba? No, ban san shi ba mami, ta yaya zan san shi ni da nake nan Indiya? To Hanif ne yaron wajen Momi, cousin sister ɗinmu ni da Zainab mahaifiyar Hanifa. Oh, ashe shi ne mami, ai ban san shi ba, kin san kwanaki da na je Najeriya da har zan je gidan. To kuma na je shopping supermarket, wata iska ta ɓata min rai. Da niyya in sa 'yan sanda su je su kama ta, sai Daddy ya ce na yi haƙuri. To yanzu mami ya za a yi? Afra, tun lokacin da na kira Malam Siraju ya ce min zai kawo ta, har yanzu idan na kira shi wayar ba ta shiga. Amma da zarar kun gama bikin Kandi dole zan je garin Kuje da kaina in ɗauko Hanifa. Idan kuwa ban same ta ba, to tabbas wannan yarinyar da na gani tare da Hanif ɗin Momi to Hanifan mu ce. Dole in je gidan Momi na samu Hanif ya nemo min Hanifa. Afra ta ce, "To mami, Allah ya kai mu, tashi mu je ɗaki ki kwanta ki huta." Tana zaune a ɗakinta tana kallo kamar yadda ta saba bibiyar al'amuransa. Yau ma haka ta zauna ta saka TV a gaba tana kallo. Tunda ta ji an ce ya tafi Russia ta dinga duba-duban tashoshin da za ta ga an nuna shi. Kamar wasa kuwa tana cikin duba-duba ta ga wata tasha tana haska Hanif Shazali da wata yarinya. Tuni ta tashi zaune daidai lokacin da ya kama kafar yarinyar yana dubawa. Ana hasko idon yarinyar ta ce, "Kai, wannan ai Hanifa ce, wa ya haɗa ta da Hanif Shazali, a ina ta san shi? Na shiga uku ni Sadiya." Cikin sauri ta ɗau wayarta ta fara neman lambar Bilal domin ta faɗa masa cewa to ga 'yarsa can a wata ƙasa da wani. Yau kam a hotel suka wuni kamar wasu surukai, haka suka zauna a ɗaki. Ita ta kasa sakewa da shi, shi ma haka. Gaskiya dole ma duk wanda ya auri yarinyar nan dole ya more, don haka ya zama dole shi ya aure ta. Haka suka yi shiru, shi sai amsa waya yake, ita kuma tana game da wayarta, amma kuma suna kallon juna a sace. Yau da dare yayi kuwa fita yayi daga ɗakin, sai can da ya daidaici ta yi bacci sannan ya dawo. Yana ganin ta yi bacci shi ma ya je ya shirya ya kwanciyarsa. Washe gari da safe suka shirin tafiya, yau ma Aunty Zee ce ta zo har ɗakin ta shirya ta da doguwar riga 'yar Dubai. Rigar na da faɗi sai mayafi ƙarami kalar adon dutsunan da ke jikin rigar. Kwalliyar da Zee ta yi mata ta karɓe ta sosai. Zauna ta a bakin gado tana daddanna wayarta. Ai suna komawa Najeriya za ta je har gidan Aunty Jidda ta nuna wa Sajida. Sai dai ta rasa dalilin wannan kyauta ta uncle. Shigowa ya ɗakin shi ma cikin ƙananan kaya, ta ɗaga kai ta kalle shi. Sai ƙamshi yake, ya ce, "Tashi mu tafi." Ya je ya ɗauko jakar kayan su da wadda ya siya mata da kuma tasa da ya zo da ita. Tashi ta tsaye ta sake kallonsa don gaskiya ya mata kyau sosai. Shi ma tana tashi ya zuba mata ido yana kallon ta. Zuciyarsa na tunzura shi akan ya sanar da ita abin da yake ji game da ita. Takowa yake a hankali yana tunkaro ta, ita dai tana bin shi da kallon mamaki. Yana bin ta tana yin baya haka har suka je jikin bangon ɗakin. Cikin faɗuwar gaba ta ce, "Uncle, lafiya?" Bai ce mata komai ba sai ƙura mata ido da ya yi. Ya ƙura mata ido yana tunanin ya faɗa mata ko kuma ya share ba yanzu ba. Can ya ƙoƙari ya kira sunanta Hanifa. Yanda ya ja sunan nata kasa amsa ta yi. Ya sake kallon ta cikin raɗa ya ce mata, "I really love you. Hanifa, za ki iya aure na?" Cewa komai ta yi, sai ƙasa da idonta da ta yi. Da sauri ta fice daga cikin ɗakin. Shi ma ya bi ta da kallo, murmushin da ya gani a fuskar ta kaɗai ya gamsar da shi wajen samun amsar ta. Murmushi ya shi ma biyo bayan ta da jakar kayan su. Haka suka fito a harabar hotel ɗin.
Tana gaba yana binta a baya. Zee da Abbas suna tsaye a waje suna jiran su.
Babu ɓata lokaci suka shiga mota suka wuce airport. Jirgin su ya tashi zuwa Najeriya. Tana samun sa waya ta ce, "Yaya, yanzu na ga Hanifanka a TV wallahi." Hanifa kuma? Me ya haɗa ta da gidan TV ita kuma? Yaya, wallahi yanzu na ganta da Hanif Shazali suna can ƙasar waje. Hanif Shazali ɗan kasuwar nan dai da na sani? Shi yaya, wallahi da shi na ganta yanzu. To ita me zai haɗa ta da Shazali, ta yaya ma ta san shi? Kin ga Sadi, idan na gama aiki zan je gidan da take in gani. To shikenan yaya, sai ka dawo. Ga Abdallah yana gaishe ka. Ok, to ki shafa min kansa. Jirgin su na sauka suka yi sallama da su, bai ma yi waya a zuwa a ɗauke shi ba. Kawai taxi ya tare mun suka wuce gida. Gidan Jidda suka nufa.
A lokacin 3 saura. Suna zuwa gidan Sajida ta rungume ta suka yi ciki. Shi ma a falo ya zauna shi da Anti Jidda. Ta ce, "A'a, mutanen ƙasar waje, ya taro?" Alhamdulillah anti, mun dawo lafiya kuma na gode sosai. Ba godiya za ka yi min ba Hanif. Faɗa min za ka yi dalilin da ya sa ka ɗauki yarinyar nan. Hanif, me yasa za ka yi haka? Idan wannan ya ɗauki ‘yan biyu za ka ji daɗi? Eh. Ajiyar zuciya sauke ya kalle ta cikin serious voice ya ce, "Anti, ki yi haƙuri. Na san na yi laifi, amma na je wajen Hajara da Aira sun ƙi yarda mu tafi. Anti, lokacin ban da zaɓin da ya wuce hakan ne, shi yasa na ce ta shiga mota mu tafi. Amma ita ma ba a san ranta ba, saboda da na ɗauke ta ma da ɓacin rai muka tafi. Amma ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ki yarda da ƙaninki anti, ba zai yi abin da zai cutar da 'yar kowa ba." Anti Jidda ta ce, "To shikenan, Allah ya shige mana gaba. Allah kuma ya sa kada wannan labarin ya isa kunnen wanda zai ce yana son ta zuwa gaba. Domin kuwa ba zai ji daɗin macen da yake so ta fita da wani namiji daban ƙasar waje ba." Anti, wace irin magana yake haka? Dama Hanifa akwai wanda za ta aura ne da ya wuce ni? Haba anti, duk da babu abin da ya shiga tsakaninmu, ai ba zan yarda ta auri wani ba. Bayan na ɗauke ta na nuna a duniya cewa ita ce wadda zan aura. Idan na ƙi auren ta ma ai sai Allah ya kama ni. Dadi ya kama Anti Jidda ta ce, "Hanif, kana nufin za ka aura Hanifa kenan?" Zan aure ta anti. Wannan dalilin ne ma ya sa na biyo ta wajen ki ban wuce gida ba. Dan na sanar da ke ina son Hanifa, ita ma na faɗa mata ina son ta. Amma yanzu Hanif, ya kake ganin za mu yi da Momi da Dadi? Cikin sanyin jiki ya ce, shi ne abin da ban sani ba anti. Ka ƙanina, ka kwantar da hankalinka, zan yi ma addu'a. Kawai ka je ka same su ka sanar da su abin da yake faruwa. Babu maganar ɓoye-ɓoye. To shikenan anti, ni zan wuce, duk yanda muka yi da su za ki ji. To ƙanina, sai an jima. Yana tafiya ta kira Hanifa ta zo ta zauna a gabanta. Ta bi ta da kallo. A hankali ta ce, "Mama, dan Allah ki haƙuri, wallahi shi ne ya ce na shiga mu tafi." To kuma Hanifa, dan ya ce ki shiga sai ki shiga? Idan ya ce ki shiga wuta ma kenan sai ki faɗa. Hawaye ne suka zubo mata ta ce, "Mama, ki yi haƙuri dan Allah. Hanifa, duk da Hanif ƙanina ne, ba zan so ya cutar da ke ba. Dole zan yi ƙoƙari na ga na ƙwato miki ‘yancinki a wajensa. Ya sanar da ni cewa yana son ki, sannan zai je ya faɗa su Momi komai." Da sauri ta kalli Anti Jidda. Anti Jidda ta ce, "Iya haka yake faɗa min, kada ki damu. Ki yi muku addu'a, insha Allahu babu komai, kin ji?" Ɗaga mata kai ta ce Anti Jidda ta ce, "Tashi ki tafi, da yamma sai na sa direba ya mai da ke." Tana tafiya Anti Jidda ta ɗaga hannu tana gode wa Allah. Wani farin ciki yana ƙara ratsa ta. Tana addu'a tana gode wa Allah domin addu'a ta da ta karɓu. Wayar ta ta yi ƙara, ta amsa tana cewa, "Hello Bilal." "Na'am antinmu kuma amaryarmu, ya gida?" "Gida alhamdulillah dakta. Dama na kira ne ki haɗa ni da Hanifa." Godiya ta wa Allah, yanzu da ba su dawo ba me za ta faɗa masa? Ta san da daga yau zaman yarinyar ya ƙare a gidansu. Shi kuwa Bilal da biyu ya mata wannan tambayar domin ya tabbatar da maganar Sadiya. Shin tana wata ƙasar ɗin ne ko kuma tana gida? Anti Jidda ta ƙwala mata kira sannan ta bata wayar. Ta yi cikin ɗakin tana magana da shi. Da yamma kuwa Anti Jidda ta sa direba da Sajida ya raka ta gidan su Momi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.